Duk wani sana'a akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza.
Kwarai kuwa.
A arewacin Najeriya, dan aka ce ma kai lawyer ne, kawai ana ma tunanin kai dan wuta ne. Sannan ba haka bane. Misali, wani ya ma yarinyan ka ko yar angon ku fyaɗe.
Fyaɗe.
Ya kamata a bar shi ya tafi haka?
Jama'a, barkanmu da zuwa shirin Mabuɗi. Shirin da ke tattauna akan abubuwan da suka shafe mu a Najeriya da makwabta, musamman arewacin Najeriya. Maudu'inmu na yau na musamman ne, magana ce akan yafiya da shugaban ƙasa da gwamnoni ke da ikon yi wa masu laifi. Kamar yadda aka sani kuma aka gani a labarai, shugaba Tinubu ya yafe wa wasu masu laifi, kuma hakan ya janyo kace na ce. A arewacin Najeriya, yafiyar da aka yi wa Maryam Sanda ta janyo muhawara sosai. Saboda haka muka samo masanin shari'a domin ya feɗe mana biri har wutsiya dangane da wannan maganar. Domin in baka san abu ba, ku tambayi ma'abota sani. Kai har ma da wasu abubuwa masu alaƙa da shari'a, kamar irin su cunkoso, irin su ƙarancin alƙalai, irin su yadda abubuwa suke kwan gaba kwan baya. Barkanmu da zuwa shirin Mabuɗi. Sunana Usman Ahmad Kabara, tare da barista Mika'ilu Yahaya Mavo. Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin. Shirin Mabuɗi kenan wanda muke tattaunawa akan abubuwan da suka shafi arewacin Najeriya musamman da ma ƙasar baki ɗaya, kai har ma da makwabtan Najeriya in ta kama, abin da ya shafi ɗan adam da abin da yake ciki muna taɓawa. Saboda haka yau za mu yi magana kamar yadda na ce mai mahimmanci, wato maganar yafewa masu laifi a Najeriya. Ma'ana waɗanda za ka ji an ce shugaban ƙasa ko wani gwamna ya yafe musu. Shin yaya abin yake? Ya kamata 'yan arewa mu san yaya abin yake daga farkonsa har ƙarshensa. Wannan ce ta sa muka gayyato barista Mika'il Yahaya Mavo domin me mu warware zare da abawa tare da shi a wannan dandali. Mai girma lauya, barka da zuwa.
To, barkanmu.
Barka da warhaka.
Barkanmu, alhamdulillah, mun gode Allah.
To, Allah ya sa na faɗi sunan daidai.
Eh, an faɗi shi daidai.
To, barista, a Najeriya mun daɗe muna kallon ƙasar ma gaba ɗaya, tsarin mulkinmu da ma tsarin shari'armu musamman yana buƙatar garan bawul.
Sosai.
Wanda mutane da yawa sun yarda da haka, daga masu ilimin har wanda ba su da ma ilimi sun yarda da wannan. Saboda zaka ga cewa ko a kotuna wurin shari'a zaka ga an ɗauki tsawon lokaci ana shari'a. Zaka ga shari'ar da za a yi ta kila a tunaninmu mutanen gari kila za a gama ta cikin wata ɗaya, kila sai a shekara 6 ko 10 ba a gama ta ba. Duk wannan abubuwan yana da matsala da wannan. Sannan kuma sai wanda suke kallon cewa ai wani lokaci ma a shari'ance masu ƙarfin mulki da kuɗi suna iya samun yadda suke so su kuma galaba akan shari'a, ko da ƙila ku suna karkace. Daga ɓangaren ƙwarewa, a matsayinka na lauya, a ganin ka menene babban matsalar tsarin shari'a a ƙasar nan? Da kuma shin tana buƙatar garan bawul ɗin?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Ina matuƙan farin ciki wannan gayyatar naku zuwa wannan wuri a yau Alhamis don gabatar da wannan maudu'in. Wato abin da ka faɗa hakikanin gaskiya haka yake. Harkan shari'a a Najeriya yana fuskantar ƙalubale kala-kala. Ƙalubale na delaying in cases, wato case ɗin da ya kamata a yi shi a kankanin lokaci za a dinga ja, a dinga ja. Sannan yanayin shigar da ƙaran ma shi ma yana da babban matsala. Wato abin da ake buƙata a ƙasar nan shine reform. Reform.
Shine kaman garan bawul ɗin.
Kaman garan bawul, a samu a yi reform.
To amma ba reform ɗin kaɗai ake bukata ba, su wanda suke yin harkan shari'a, kama daga kan alƙalai, lauyoyin da ke tafiyan kotu, ma'aikatan da ke aiki a ƙarƙashin alƙalan, kowa sai ya canja halin shi. Yawwa.
Eh, kamar irin su rijistara ne?
Su rajistara, clerk, bailiff, paralegal staff ɗin kotu wanda ba kowa
su kansu ba lauyoyi ba ne, amma kuma su ne suke taimakawa.
Kowa sai ya canja halin shi in ana son a cimma buri a ƙasar nan.
Kotu da ma'aikatanta.
Kotu da ma'aikatanta, kowa sai ya canja halin shi. Yanzu bari in baka misali. Yanzu idan aka ɗauka cases irin na zaɓe, za ka ga yadda ake yin shi a gurguje, a gurguje, a gurguje har a gama shi, saboda shi doka, constitution ɗin ƙasa ya ba da timeline, ya ba da date cewa shari'a kaza a shigar da shi daga lokaci zuwa lokaci kaza. Alal misali, idan akwai rigima na rigingimun zaɓe, let's say an yi primary election, wani gwamna ya yi primary election da abokin hamayyansa, abokin hamayyan bai ji daɗi ba, sai ya kai shi kotu. Doka ta ce daga ran da aka shigar da ƙaran kotu, a tabbatar da cewa an gama wannan shari'an tsakanin wata 6 daga ran da aka shigar da Na ƙarar zaɓe.
Na ƙarar zaɓe. Da shigarwar da yanke hukunci wata 6.
Yawa, daga ran da aka shigar har ran da alkali zai rubuta judgment ɗin shi, ana so a yi shi a wata 6.
Judgment, yanke
So za ka gan da ake yin case ɗin ta a cikin gaggawa a tabbatar da cewa hakan ta samu. To me yasa sauran shari'u ba za a musu haka ba? Ka gani, yanzu misali akwai Administration of Criminal Justice Act, doka ne wanda yake lura da harkan shari'o'i na criminal cases.
Yawa, wanda
Shi ma ya yi magana akan criminal cases, ga yadda za a yi shi.
Ne manyan laifuka.
Yawwa, manyan laifuka, shi ma ana so a yi shi a cikin lokaci. In fact, a cikin dokan akwai wurin da ake maganan cewa da zaran da aka fara hearing, ana so ma ɗaukar kara kar ya wuce guda uku ko su huɗu.
Ɗaukaka ƙarar.
Eh.
Eh, to ba tana da
Sorry, ba ɗaukar kara ba, a adjournment.
Oh, okay, ɗagawa,
Adjournment. Ɗagawa, ɗaga shari'a kar ya wuce uku ko huɗu.
Oh, kamar yanzu yau alkali ya zauna ya hukunci, in yayi hukunci yau, maimakon ya hukunci yau sai ya ce, a to mun ɗaga wannan shari'a sai mako mai zuwa, ko sai wata 3 mai zuwa.
Exactly. To shi ma na nan Kar ya wuce uku ko huɗu.
Kar ya wuce guda nawa?
Shi ma na nan, uku a gefen wanda ake tuhuma, uku a gefen wanda yake kare kanshi.
Ah, kowa ba zai wuce a bashi damar ɗaga uku.
Yawwa, na nan a cikin dokan.
To kaga in an haɗa ma da ɓangaren mai kara da wanda ake kara, kaga kenan zai zama gaba ɗaya shida kenan.
Shida kenan. Amma ina gaya maka, saboda halayyarmu na 'yan Najeriya, kama daga kan lauyoyi, kan wanda za su ba da shaida, har kan su kotun, ana samun matsala. Za ka iya zuwa ranar da ya zo ya kamata a yi kotu, za ce maka alkali bai samu zuwan kotu ba. Kaga dole a ɗaga shari'a. Za a iya ran da ya zo ya kamata a kira shaida, wane ya zo ya ba da shaida, za a ce baya nan, a'a bai da lafiya ko wani abu ya same shi, kaga dole a ɗaga.
A ce shi ma A daga.
Kuma sannan su alƙalai, matsalan da suke samu shine yanayin wato aiki ya musu yawa.
Yau sai in ce to yana da nasaba da menene wannan ɗin?
Aiki ya musu yawa. Akwai na ɗaya, yawan su har yanzu bai kai yanda ya kamata ba. Aiki yanzu aka je kotu kamar Federal High Court na Abuja, akwai kotun da aka je a rana ɗaya da aka ga, kasan akwai list da ake muna kiran shi cause list.
Cause list,
Cause list shine sunayen cases ɗin da za a yi a rana. Za ka ga alkali ɗaya Kowane kotu za a buga sunaye.
A kowace kotu.
In ka je a matsayin ka na lawyer, kana shigan kotu, abin da za ka fara duba, za ka je ka duba wannan list ɗin, shin case ɗinka na nan? Za a sa sunan case ɗin da number case ɗin. A rana za ka ga case wani kotu guda tana da guda 25 a rana guda ɗaya.
A rana ɗaya?
Yes.
Ƙararraki 25.
Guda 25, gobe haka, jibi haka.
To nisa saboda sun yi alƙalan sun yi kaɗan ko shari'u sun yawa?
Alƙalan sun yi kaɗan kuma shari'u sun yawa. Matsalan da ake samu kenan. So ka gaya min, ya za alƙali guda ɗaya shi kaɗai ya zauna tun safe ƙarfe 9 har ƙarfe 4 har ƙarfe 5 ya yi wayannan shari'un, zai yi su ma da kyau yadda ya kamata? Gobe ya sake dawo kuma fa in ya tashin nan, ba wai zai je ya kwanta ya bacci ba ne. A'a, akwai wanda zai je ya rubuta ruling, akwai wanda zai je ya rubuta judgment, dai studying.
Me bambancin tsakanin a ce ruling da kuma judgment?
Yawwa, wato shi ruling, idan ana cikin shari'a, ana tafiya ana tafiya, sai wani abu ta faru. Misali, ina ce ina da ka nemi hurumin kotu cewa kana son a ɗaukaka ka, a ɗaga ka, a yi adjournment, ko kuma a kana da wani abin da za ka yi wanda ba asalin last judgment ba ne. To wannan abin da ka kawo Ya ba hukuncin ƙarshe ba.
Hukuncin ƙarshe ba.
Wannan abin da ka kawo, Kotu za ta yi nazari a kai, ta je ta zauna ta duba, sai ta yi ruling. So aka ce ma ruling, muna kiran shi is based on interlocutory application. Yawa, a cikin shari'an ana tafiya, sai aka samu wani matsala. To kafin a wuce wannan matsalan sai an yi Sai an ɗau mataki.
Sai an ɗau mataki.
To wannan matakin shine ake kiran shi ruling.
Na gane.
Amma idan aka je aka ce ma judgment, to shine ƙarshe.
Hukunci kenan.
Hukunci kenan.
So kenan na fahimce ka, kamar ni aka yi ƙara, sai na ce okay, to sai na kawo su yan uzurori. Kila ce ai zan tafi wata ƙasa ma ba lafiya ko wani abu. Sai a ce to alkali zai kalli wannan ne. Sai ga ya dace ya ɗaga ɗin ko bai dace ba.
ko Ba.
In ya ruling cewa ya ɗaga ko bai ɗaga ba, shikenan ya ɗauka.
Shikenan. Idan ban ji daɗi ba, ni da muke yin shari'a da kai, zan iya sake ɗaukar karan wannan ruling zuwa kotu na gaba.
A to wata shari'a kuma da ake ta bayan?
Ana nan ana yi.
To caɓa abin ba?
Amma wannan Ba zai caɓa ba. Eh, ba zai caɓa. To shi ma wannan abin yana cikin abin da yake kawo ƙalubale a wurin yin shari'a da wuri. Ana cikin case, ana tafiya, ana shari'a, ana wani sai ya kawo wani abu, sai aka yi ruling, bai ji daɗi ba, sai ya ɗaukaka zuwa Court of Appeal, kotun ɗaukaka kara. In ya je wurin aka mai ba daidai ba, watakila bai ji daɗin judgment da ruling da suka yi ba, sai ya sake tafiya har Supreme Court.
High school.
Ƙarshen case ɗin fa na a High Court misali, sai a je a yi shekara 2 akan ruling kafin a sake dawowa wannan kotu. To kaga duk wannan ƙalubale ne.
Matakan kotunan nan, kafin mu wuce magana alkalai, kamar yadda ka ce ba su da yawan, a dama ko nan akwai wani bincike da ya nuna ba wani adadi da ya tantance cewa ga yawan su din, amma kuma a maganan cewa akwai kamar misali Supreme Court, akwai kotun kamar
Kotun koli.
Koli kenan ko?
Eh.
Tana da kamar alkalai an ce guda 21 a wurin. Sannan kuma sai a maganan Court of Appeal ta ɗaukaka ƙara kenan ko? At least akwai kamar 49 a Kaduna. Yau sannan sai aka ce sauran kuma matakan, kamar misali akwai irin su Federal High Court, ita ma ita duk ba a da wani exact number ba.
Number sosai.
To yaya bai ke, menene bambanci? Mu ɗauka matakan kotun guda nawa ne? Naga akwai state high courts, akwai federal high courts, akwai kuma courts of appeal ɗin nan, sannan kuma akwai Supreme Court. Za ka iya ɗan bambance mana ga wanda bai san menene rabe-raben su ba?
Wato shi Federal High Court da State High Court muna kiransu Court of Concurrent Jurisdiction. Wato huruminsu kusan ɗaya ne. Yawwa.
So suna alaƙa da juna.
Suna alaka da juna. Amma akwai yanayi, ba kowane cases ne zaka kai State High Court ba ko Federal High Court. Misali, idan kana da matsala na kasuwanci, commercial transaction, in ya faru a Kano misali, tsakaninka da wani ɗan kasuwa ko banki, let's say GT Bank ko Zenith Bank a Kano, To da ka je State High Court na Kano.
A Kano. Kai ƙarar banki.
Ka kai ƙaran bankin State High Court na Kano.
Ta jiha kenan.
Ta jiha.
Babbar kotun jiha.
Yawwa, babban kotun jiha. Amma alal misali, kana da ƙara ko kana da matsala da wani agency ɗin federal government, misali wani ma'aikata ko federal government ko agency na federal government, let's say police, EFCC, DSS, kaga Kaga ma'aikata ne da ke ƙarƙashin federal Gwamnatin tarayya.
Duka. Gwamnatin tarayya.
To idan ƙaran ya dangance su, to da ka je Federal High Court, su ne suke da hurumin jin ƙaran da ya dangance wayannan abubuwan. Misali kenan.
Na gane.
Yawwa. So daga wurin idan aka yi shari'a, aka yanke hukunci, idan baka ji daɗi ba, ko daga nan State High Court ɗin ko nan Federal High Court ɗin, sai ka ɗaukaka kara zuwa Court of Appeal. To Court of Appeal guda ɗaya ne a Nigeria, headquarters ɗinta na Abuja. Amma for administrative conveniences, a samu daman ba lallai sai kowa ya zo Abuja ba. Yawwa.
Wato a samu a managing abin.
A managing abin shine akwai branches da ka samu a Jos, da ka samu a Makurdi, da ka samu a Kano, da ka samu a Gombe. Misali, wanda yake wajajen su Kano, Katsina, Jigawa, ba sai ya zo Abuja ba, zai sai a Court of Appeal ɗin Kano.
Kano.
Yawwa, akwai ma a Kaduna.
Kaga an mishi birki a Ba sai ya zo nan ya
An mishi birki. Ba sai ya zo nan ba. Wanda yake ta wuraren su Port Harcourt, akwai a Port Harcourt. So haka aka yi abin. Ya kamata a ce kowane jiha ma suna da shi, saboda yanayin shari'o'in da ake da shi. In ka je kotu kaga shari'an da ake da shi a ƙasar nan, sai ka yi mamaki.
Da yawa.
Yanzu in ka je Court of Appeal, yanzu ba muna watan 11 ba, 2025.
Da biyar.
Yau in da aka nema rana a jima shari'anka a Court of Appeal, sai dai a baka 2026 ko da 27.
Diaryn su ya riga ya cika.
In na ce misali yanzu an gama mun hukunci akan kofin nan, sai kai bai mun ba, na tafi Court of Appeal, sai na garzaya na je na ce to bari in rijista wannan case ɗin.
Masha Allah.
Sai a ce min me?
Sai a ce ma sai 2026 ko da bakwai.
Bakwai.
Saboda
Kaga sai baɗi ko baɗi ta sama.
Saboda in ka za su buɗe maka diaryn su, za ka ga ma ya riga ya cika already. Cases ɗin da za a yi daga January zuwa Disamba.
To yana da nasaba da yawan rashin yawan da alƙalan ke.
Rashin yawan alƙalai da kuma cases ɗin da Dole ai ba za a ɗauko alƙali haka kawai a bashi ba.
To me ba a ɗaukan wasu?
In za a ɗauko shi, ina dai zauna, albashin shi, motan shi, security shi, welfare ɗin shi. Kuɗin da ake bawa harkan shari'a a Najeriya ba zai iya covering wayannan abubuwan ba.
Wow. To yanzu kaga muna magana akan kaga state high courts nan da federal high courts daga ko Court of Appeal in kaje. Ita kuma Court of Appeal idan ta wayancan hukuncin na jiha da na jiha da gwamnatin da na tarayya high courts nan, in suka yi hukuncin da bai yi ba, sai aka ɗauko aka kinkimo aka kawo Court of Appeal na ɗaukaka ƙara. Ita tana iya te hukuncin ta rushe wancan ne ko koya take abu?
Eh, za ta duba ne, ta duba aikin, wato shi asalin appeal, ɗaukaka kara, ba wani abu bane da a sake yin nazari ne. Shin kotun da ke kasan ta yi abin da ya kamata ko ba ta yi ba?
O, nazarin shari'ar.
Yawa, nazarin da a sa kamar da a reviewing ɗin abin da wancan ta yi ne.
Oh, ba zuwa za a ce ku zo ba, kai shigo da ƙara a sake saurare, kai ne ya kawo?
A'a, ba a ai duk abin da aka faɗa na nan an rubuta a record. Sai su alƙalan Court of Appeal ɗin, shi za ka ga mutane uku ke zama ko mutane shida ko biyar, ya danganta da irin case ɗin. Yawa, kaga nan mutum ɗaya ne a high court ko state high court, mutum ɗaya ne zai yi, amma aka je can za a nemi mutane uku ko biyar, ya danganta da irin shari'a.
Biyar ko uku. Ƙarfin shari'a.
Yawa, idan mutane uku ne, kaga kowa zai je ya yi nazari. A'a, shaida kaza da aka kira, ai alƙalin bai yi amfani da shi ba. Takarda kaza da suka kawo a matsayin shaida, a ya duba, da ya duba ya amfani da shi ko bai yi ba? Idan sun ga yes, abin da ya yi ya bi doka, ya yi aikin da ya kamata, Ba wani gibi, za su ce eh, za a kori ƙaran.
Ba wani gibi.
Idan kuma akwai gibi, akwai matsala, su ce "A'a, abin da alƙali kaza ya yi bai kyauta ba," sai a saukar da shari'an da ya yi, sai su ce ga abin da doka yake. To shi wanda aka wa haka zai ji daɗi, ɗayan kuma in ya ji bai mai ba, zai sake ɗaukar kara zuwa kotun koli, zuwa Supreme Court. Su ma za su sake fitowa. Kaga a nan uku, can da ka ga biyar ko shida ko bakwai, ya danganta da irin.
To Supreme din ita ce ta daga kai sai da ake bahaushe yake cewa daga ke sai Allah ya isa.
Daga ita sai Allah ya isa. In ta duk abin da ta faɗa ya zama Ya zauna na ƙarshe kenan.
Ya zauna. Ita ma kenan in na fahimce ka da ni da masu sauraro, saboda na ɗauko su ne mu shiga ciki mu gane.
Na'am.
Kotun ɗaukaka ƙara ta jiha da ta tarayya suna aiki da cuɗeɗeniyar juna. Kuma ba kowace ce za ta iya a kai daga jiha a kai ta na federal ɗin ba. Kowace da irin hurumin ta dai, sai dai suna aiki amma kuma hannu da hannu.
Kamar sau'i ne.
Sauyi. To sannan bayan wannan, in hukuncin bai ba, sai kuma a ɗauka sai a kai high court, Court of Appeal ta ɗaukaka ƙara kenan.
Court of Appeal.
Su kuma ba sake shari'ar za su yi ba, za su duba hukuncin duk da aka yi. Ya ɗauki hukuncin ko bai ɗauki ba.
Ba.
Su kuma bayan sun yi, in bai mun ba, sai na ce bari in je in kai kotun a daga ke sai Allah ya isa.
Ba. Isa, shikenan.
Ta Supreme. So in na kai, su kuma Za su duba ne?
Za su sake dubawa daga na za su sake duba, za su duba abinda ita kotun ɗaukaka karan ta yi.
Daga ina? Ba ruwanta da na federal.
Za su iya duba na Federal High Court, za su duba a Eh, a nan za su dora.
Amma dai a nan za su dora.
Za su duba a Federal High Court abin da ta faɗa gaskiya ta faɗa.
Amma
Kotun ɗaukaka kara, me yasa kika yi haka? Ai wancan ta fi ki gaskiya, ko kuma a'a, ke ma kotun ɗaukaka kara gaskiya kika faɗa.
Eh, ko kuma na can kun yi.
Yawwa, sai ta ba da hukuncinta. In ta ba da hukuncinta, wala yayi kyau wala bai ma kyau ba, shikenan, ba abin da zaka iya yi.
So mun ji rukunan su guda hudun nan.
Yawa.
A ina aka fi samun amma delay din tsakanin state da federal high court zuwa Court of Appeal zuwa Supreme ɗin, ina aka fi samun delay?
Wato kusan kowanne ana samu. Kusan kowanne ana samu, amma mafi akasari an fi samun delay a high court. Saboda shi a high court shine in ma misali kana da shaidu guda 10 da zaka kira saboda ka ƙarfafa case ɗinka, dole sai ta saurari wannan shaidu guda 10. Kaga kiran shaidu guda 10 ba ƙaramin aiki bane, saboda ba case ɗinka kaɗai ake yi ba.
Na gane.
Yau zaka kira, za a iya yin shaida ɗaya, za a iya yin awa 5 ko awa 10 da shi, depend on yadda case ɗin, yawwa.
Yake.
A sake ɗaga kara, a ɗaga kara, a kira wani shaida. An ka gama naka, shi wanda kuke shari'a da shi ma za a bashi dama ya kira nashi shaidun.
Shi ma.
Shi ma. To shi za ka ga wasu Shari'o'i a High Court sun fi shekara 5, sun fi shekara 7 ana yi.
Ana ta bugawa.
Ana ta bugawa. So da yanayin aikin da kuma halayya na lauyoyi, akwai wasu munanan halayyan da lauyoyi ke yi.
Zan ce To dama dan nake son in je in ce kai lauya ne. Zaka ga cewa wani lokaci shari'a za a ce ga ta a yi a gama. Akwai wani abu da na taɓa jin wani lauya yana cewa wai delay tactics.
Yawwa, to Wato shi delay tactics babu a
So menene delay tactics? Wato dabarun jinkiri.
Yawa, babu a cikin horon da aka mana a makaranta lokacin da muke karɓan horon zaman lauyoyi.
Ina kuka samu shi?
Yawwa, wannan kawai shi ne nake maka, halayya ne na marasa kyau a cikin profession.
Suka samu shi Oh, ba abu ne mai kyau.
Yawa, a matsayinka na lawyer, idan mutum ya zo ya same ka, da Allah lawyer, ga matsalan da nake ciki, ga shari'a, da ka duba case ɗin. A'a, case ne mai kyau ko marasa kyau? Doka ya ce ka gaya mai gaskiya. Wannan case ɗin fa gaskiya in muka je kotu ba za ta yi tasiri ba. A'a, in muka je kotu za a yi nasara. Za ka duba kuma ka gaya wa client ɗinka.
Na gane.
To wayansu so da son kai da son zuciya, sun san wannan case ɗin ba case ne mai kyau ba. Sai su karɓa case ɗin, aje ana ta kame kame a kotu.
Kwana.
Kaga halayya ne marasa kyau. Yawwa, ka gaya wa shi mai shi gaskiya, wannan abin eh za ta ɓulle, wannan ba za ta ɓulle ba. Wayansu su kuma ya san bare ɓulle ba, amma zai ce maka eh, aje a gwada.
Saboda kila kwaɗayin kila ko abin da za a samu.
Yawwa, a'a, shi ma mai case ɗin.
Shi ne case.
Eh, zai ce
Ko kamar yanzu na zo na same ka na ce maka, to barista Mika, ka ji matsala ta, na fasa wa mutane gilas. Amma sun ce sai na biya, kuma sun ga sanda na jefi gilashi.
Yawwa, ni kuma ba zan biya ba.
Ni kuma ba zan biya ba.
Yawwa, haka gaya ma gaskiya.
Saboda To sai ka ce min misali.
Yawwa, tunda ka yi laifi, ka san ka Yawwa, ka biya su kayan su.
Kayi, kuma sun san kayi su ma. Sai na ce a ni gaskiya a je kotu.
Yawwa, to ka gani wani su haka suke.
To ku kuma sai ku tafi.
Sai mu je.
Eh, tunda aka yake so.
Tunda abin da yake so kenan.
Amma kuka je za ku bar shi aiki da gaskiya tunda kun ba shi ba za ku haushi ba.
Za ka yi ƙoƙari. Ba.
Ni da na ce kaza.
Ai shi harkan lawyer ba zancen haushi, kaman ka je gaban likita ne.
Da matsala.
Yawwa, da matsala. Mu an yi mu ne mu dinga biya wa mutane bukatunsu, amma a ta wani hanya, hanyar da ya dace, hanyar ƙwarai, ba wai ka je kana biya mutane marasa gaskiya da sauransu ba.
Da dadewa ya kuka kalli abin? A yawanci na ga akwai lauyoyi yanzu matasa 'yan arewa, za ka gansu da kamala ta addini da sauransu. Da an yi ma lauyoyi wani fenti, lauya, aikin lauya yana cikin abin da na so in yi. In gaya maka gaskiya, 1997 na yi IJMB a Zaria, a Nuhu Bamalli. Na haɗa SOC 4, ina son na haɗa sociology, government da Islamic studies because I want to be a lawyer. Lokacin ina son in zama lawyer. In ban yi law na wance, to sai dai mu wannan aiki wanda saboda ina kallon su kamar suna da kamanceceniya. To Allah biya abincin yana can ba. A lokacin akwai wanda a cikin dangi na akwai wanda ya ce min, kai yanzu aikin nan zaka je kai, wuta kake so ka shiga? Na tuna wanda uba ne a wuri na, amma haka ya gaya mun. Yaya, menene yake kawo aka yi wannan tambarin? Sannan kuma sai na ga yanzu kamar abin yana ɗan raguwa. Ya me ra'ayinka akan wannan?
Wato shi
Yana da nasaba da halayyar lauyoyin ne?
Yawwa, shi ne ai nake gaya ma, wato abin da ake ciki, duk wani sana'a akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza.
Kwarai kuwa.
To shi yasa harkan a arewacin Najeriya dan aka ce ma kai lawyer ne, kawai ana ma tunanin kai dan wuta ne. Sannan ba haka ba ne. Yau in ka zo ka same ni, ga matsalan da nake ciki, ga abin da nake so, shi yasa nake gaya ma zan duba shin abu ne da ya kamata in je kotu in kare ka ko in ce ka tafi. Misali, wani ya ma yarinyan ka ko yar angon ku fyaɗe,
Fyaɗe.
Ya kamata a bar shi ya tafi haka?
Ko kuwa?
Ko a kai karan shi a je a gudanar da shi a gaban kotu? Idan ka je kai bibbi ka bibbi case ɗin har aka gudanar da shi, aka yanke mai hukunci, ka taimaka wa yarinyan, ka taimaka wa al'umma ko so kaga Yawwa, to kaga to shi aikin lawyer asali shine a sama wa marasa galihu, marasa ƙarfi, a kwato mai hakkin shi.
Al'umma. Amma yawanci sai ka ga ai rufa rufa ake. Tunda dai bai san wannan shari'ar ba, ina fahimce ka. Shi kuma lauya shi ya san menene shari'a.
Shi ya sani.
Ni ba zan iya kwato wa kaina ba, amma lauya ya san yadda zai yi yaren shari'a.
Yawwa, so kaga to mu arewacin Najeriya an bar mu a baya. Ba ma Yawwa, Yawwa, ana tunanin kawai in ka iya surutu, ka iya ƙarya, za ka zama lawyer.
Kawai ƙarya lauya.
Ba haka ba ne. Harkan lawyer ko magana a kotu ne, magana ne na hujja. Kotu deals with facts, hujja.
Hujjojin da
Ka kawo hujjoji shine kawai abin da alkali zai yi abin nan.
Ba ruwan shi da iya magana.
A'a, ba wani iya magana ko wani daɗin turanci ko na ba, a hujja.
Wane ya yi kaza, ga hujja na. Ya duba, ya nazari, ya gamsu cewa hujjan nan wane ya yi abin, shikenan.
Na gane.
Kawai ba abin da ya wuce haka.
Wannan maganan shari'un nan da suke delay da sauransu. Yaya za ka kalla ka kwatanta mana da kuma cunkoson da ake, me alaƙar ɓata lokaci a shari'a da alaƙar cunkoso a gidajen yari? Ina son sai bayan mun je hutun rabin lokaci mun dawo ne za mu yi magana akan yadda ma ake yafe wa mutanen nan da muka fara shimfiɗa a kai. Shin menene cunkoso ba a gidan yari da farko?
To kaga cunkoso da ake samu a gidan yari shi ma ya danganta da matsaloli da ake samu na shari'a a dokan Najeriya, a dokan kasa. Yau idan ɗan sanda ko EFCC ko NDLEA ko DSS suka kama ka, suna tuhumanka da laifi kaza, aka kama ka, ai sunanka suspect a wannan lokacin. Ana zargi, zargi ake yi.
Zargi ne.
In aka kai ka aka yi aka tsare ka, doka ya tanada cewa kar ka wuce awa 24 a police station ko a wani cell. Awa 24.
Wato wato wurin kullum da 'yan sanda suke
Su cajin wurin kulla yawa, kar ka wuce awa 24 a kai ka kotu.
To me yasa sai ka ga an yi sati mutum yana can kotu?
Shi ne nake gaya maka. Na ɗaya akwai rashin sanin dokan.
Da 'yancin doka.
Da 'yancin dokan, su wanda suke aikin 'yan sandan da sauran wuraren, wayansu su ma ban sani ba, wayansu su cin zali da rashin bin gaskiya. Wani kawai wani babba ne yake so a musguna maka ya sa a kulle ka.
Sai ce kulle ko ce ko kai a weekend.
Amma abin da doka Yawwa, abin da doka ya tanadar shine kar ka wuce awa 24 a kai ka kotu, a gudanar da kai a gaban kotu, a ji ga laifin da ya yi, ga laifin da ya yi, a baka dama ka kare kanka.
doka
An ka kare kanka, good. In baka kare kanka ba, alkali ya yanke hukunci kafin a kai ka gidan yari. Ka san kana gidan yari, ka san ga abin da ka yi, an kai ka kotu.
Ga kuma hukuncin.
Kaga yafi. Amma da aje a ajiye ka, ana kiran shi wai awaiting trial, kana jiran ma a zo a kai ka kotu ko a ce kaza, ba ya saba wa doka.
Shi a wannan gidan yarin.
Eh, shi yasa ka ga Yawwa, haka shi yasa ai zaka ga an cika, an cika, ba wani abin da abin nan.
Aka kai wasu a ce aje su jiran shi.
So gaskiya ba daɗi.
Wannan kuna kallon shi a matsayin cin zarafin ɗan adam a matsayin ku na lauyoyi?
Cin zarafin ɗan adam ne, ya saba wa doka.
Eh, to lauyoyi suna magana a kai?
Ana yi. Ai yanzu federal government tana da abin da ake kiran shi Legal Aid Council. Akwai agency na federal government wanda su aikin su kenan su dinga bi suna taimakawa mutane da irin wannan abubuwan. Wayan kuma abin yayi yawa, kuma abu ne wanda in lawyer zai yi kyauta zai yi. To ma kiran shi pro bono.
Pro bono.
Yawa, za ka je ne ka taimaka, duk ana yi. To ka san wasa suka ci in dambu yayi yawa bai jin mai.
Eh, bai jin mai.
Prison guda in ka je jiha ɗaya ka samu mutane sun fi 2,000 a tsare suna jiran. Kuma ba kowane lawyer ba ne yake da daman yi, so da ko kaki ko kaso dole sai ya danganci abin kuɗi. Za ka je ka zauna ka saurare shi, ya gaya ma gaban da ya faru.
Tunda ko kuɗin motar da zaka je ka saurara, ka dawo ka ci
Kuɗin motar da zaka je, rubutun da zaka zo ka zauna, da ka sayi paper, kana buƙatar kuɗin wuta, ka yi printing, ka je kotu, ka je ka biya kuɗin shigar da karan duk.
Ka yi printing. Kana office ɗinka.
So in za ka yi wannan pro bono ɗin, to kai lawyer kai za ka biya wannan kuɗin.
To sai mai zuciyar taimaka.
Yawwa.
Tunda zaɓi ne.
Zaɓi ne. To shi Yawwa, to shi yasa kaga wasu wanda suke da zuciyan yi suna yi, wanda ba su da zuciyan yi za su kalla su wuce.
Tunda nace ba zan ba, za a ce na laifi.
Idan kuma dangin su sun zo sun ce da Allah a taimaka, wayansu sukan yi.
Sukan yi.
Yawwa.
Haka. To yaya, kafin mu wuce nan za mu je break din, kafin mu je dan ko a taƙaice ne. Menene bambancin lauya mai zaman kansa da kuma zaka ga wannan lauyan shi kuma na ina ne?
Na Na.
Na gwamnati ne. Za a ce idan ba zan iya ɗauko lauya ba, amma ga na gwamnati shi kuma zai tsare ni, shi lauyan gwamnati ba a biyan shi kenan? Ko yaya?
Lauyan gwamnati shine wanda yake aiki wa gwamnati, ana biyan shi. Kamar a ce lauyan da yake aiki a Ministry of Justice, yana aiki da EFCC, yana aiki da DSS, yana aiki da NDLEA. Lauyan gwamnati kenan. Gwamnati ne ke biyan su. Idan wayannan wuraren suna da case, za su ba su su je su musu.
Oh, to an yi za ci da ne in na zo kasa ɗaukar ka sai a bani kawai wani a gwamnatance.
A ina, case ɗin da su suke yi mostly criminal cases, manyan hukunci su suke yi, saboda criminal cases, case laifi ne against the state.
Manyan laifuka. Laifi ne aka yi wa jiha.
Aka yi wa kasa gaba ɗaya, ba wai kai ba. Yawa, yanzu aka ma laifi a matsayinka na laifi, a'a, armed robbery ne, fashi da makami.
Ni Usman mun kaza.
Yawa, so ba kai wa aka wa, an wa kasa ne. Kasa ne za su kai shi kotu.
In na fahimce ka, dan fashi in ya zo yewa mutum fashi, Aka kama shi, ɗan fashin nan kai yi wa fashi, amma kuma ƙasa ya wa laifi.
Yawwa, shi yasa police ne za su kama shi, su je su yi investigation, su kai shi kotu.
To ɗan sandan kotu, ɗan sandan, lauyan 'yan sandan nan da ya zo suka tsaya ma cewa wannan ɗan fashin fa ya saba ma doka.
Doka.
So shine lauyan gwamnati.
Shine lawyer gwamnati.
To, mun gane.
Yawwa.
Mun gode
Dan lawyer mai zaman kanshi shine irin mu private legal practitioners mu da aka kama office, kana da mutanen ka, kuna aiki, wanda yake da matsala ya shigo a mai aiki ya biya ka.
Ya biya.
Eh, bambancin kenan.
To, bari mu je hutun rabin lokaci, barista, mu dawo.
To, masha Allah.
Masu kallon mu da sauraron mu, kar a manta shirin Mabuɗi yana zuwa muku ne daga wannan kafa ta Mabuɗi, wanda kuma kar a manta da subscribing da bin shafukanmu na sada zumunta. Sannan ana iya kallo da sauraron wannan shiri na Mabuɗi a ƙawayen talabijin ɗinmu da rediyo kamar irin su Liberty TV da kuma Muhasa Talabijin da ke Kano da kuma Tozali TV. Na gode, za mu je mu dawo. Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, barkanmu da dawowa. Sunana Usman Kabara kamar yadda aka saba, tare nake kuma da Barista Mika Ilo Yahaya Mavo.
Na'am.
Barka da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
In ba ku manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna magana ne akan shari'a da kuma yadda ake samun cunkoso da yadda ake kallon ya ma kamata a ce an mata garan bawul da sauransu, wanda muka dan tattauna a kai, wanda kuma yanzu za mu shiga ainihin abin da ya sa muka yi wannan shirin na yau, wato maganar yafe wa masu laifi a gidajen yari, wanda a kwanaki mun ga shugaban kasa ya yafe wa mutane da dama, wanda wasu suka ta kukan cewa akwai waɗanda bai kamata ma a yafe musu ba aka yafe musu, irin kamar su Maryam Sanda, akwai irin su wanda ake cewa irin yan harkar miyagun ƙwayoyi ne da sauransu. Bari mu ji yaya abin yake a bakin masana shari'a. Barista.
Na'am.
A 'yan makonnin baya mun samu labari, ko duk duniya ta ɗau ɗumi, cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yafe ma wasu masu laifuffuka, wanda masu caccaka da masu sukar siyasa da masu gaskiyar da masu kallon abin a siyasance da wanda ba gaskiyar suka faɗa ba, sai duk aka taru ake maganar cewa bai kamata ba, saboda akwai 'yan ƙwaya a ciki, 'yan harkar ƙwayoyi, miyagun ƙwayoyi, akwai manyan dai masu laifuffuka ciki, akwai wanda suka yi kisan kai, kamar yadda na ba da misali da Maryam Sanda da aka zarge ta kuma aka yanke mata hukunci akan cewa ta kashe mijinta, aka kai ta gidan yari, aka yi mata ɗaurin rai da rai misali. Yaya, bari mu fara, ka taimake mu mu gane shin menene tanadin kundin tsarin mulkin Najeriya akan shugaban ƙasa ko gwamna ya yafe ma wani mai laifi a gidan yari da aka yanke ma hukunci?
Wato harkan yafiya na shugaban kasa abu ne wanda aka tanaje shi a cikin kundin tsarin Najeriya. Misali, in ka duba section 175, wato doka na 175 na kundin tsarin Najeriya, ya ba wa shugaban kasan Najeriya wato alfarma, babban alfarma.
Ba yanci ba, alfarma.
Alfarma.
Privilege kenan. Ko menene?
Eh, to, Da yanci da alfarma gaba ɗaya, cewa zai iya yafewa Dama zai iya yafewa kowane ɗan Najeriya laifin da ya yi.
A haɗe. Ya ba shi dama kenan. A Nigerian Constitution.
A Nigerian Constitution.
Wannan na za mu iya cewa wanda aka yi na 1999.
1999 Constitution. In ka duba doka na 175, power ne, izza ne na shugaban kasa, komi girman laifin Zai iya yafiya, doka ta bashi wannan.
Zai iya yafe shi.
Amma in zai yi, sai ya kira Council of State meeting. Akwai abin da ke kiran shi Council of States meeting. Council of State shine ƙungiya na tsoffin shugabannin ƙasar Najeriya da tsoffin shugabannin kotun koli na Najeriya, wato Chief Justice of Nigeria, tsoffin. Yawwa, da gwamnoni Wanda suka gama aiki da ma wanda take yake kai, da gwamnonin jiha da a zo a zauna.
Wanda suka gama aiki ma. Amma duk wanda suka sauka.
A ma gwamnoni wanda suke
Wanda suke kai. Ko mu fahimci abin da kyau, tsoffin shugabannin ƙasa, tunda shi yanzu shine a zai kira tsoffin shugabannin ƙasa, kuma a ce irin su Yakubu Gowon, su Olusegun Obasanjo, irin su marigayi Allah ya ji kanshi inda yana dare Muhammadu Buhari da sauransu.
Ƙasa. Shine ƙasa.
Sai a tattaro su, sai kuma
Tsoffin CJNs wanda suka yi Chief Justice of Nigeria.
Wato irin shugabannin menene shari'a za a ce, alƙalan alƙalai.
Yawa, alƙalin Yawa, tsoffin alƙalin alƙalai na Najeriya, su ma za a kira su.
Tsoffin alƙalan alƙalai.
Za a kira gwamnoni na jiha, da a zo a zauna, har da ministoci.
Za su zauna a Council of State, sai a ce, to, wannan abu ne da ya shafi kasa, ga abin da nake da shi, ya kuke gani?
A ji ra'ayinsu.
Yawwa, a ji ra'ayinsu. Eh, ya kama akwai ma ai ko appointment, akwai wayansu appointment inda yin shugaban kasa zai yi sai ya consultant ɗinsu, kamar appointment in INEC chairman. Doka ya ce sai an kira Council of State meeting.
An tuntuɓe su.
Ya, an tuntuɓe su.
To amma ana bi?
Ana bi, ana bi. Ko wannan da aka zaɓe shi, current INEC chairman, ai aka an kira shi, an zo an zauna da su, abin da doka ya tsana ya tanadar kenan.
Tare da
Yawa, sai su ba shawara su ce, eh, a abin da ka kawo abu ne mai kyau. So shugaban kasa yana da wannan girin, yana da wannan daman ya yafe wa kowa laifin da ya yi.
Dama. To me yasa ake ta kuka da yafe wayannan?
Eh, to ka san mu Najeriya, komai in kai akwai yanda za a kalli abin. Doka ta ba shi dama, amma wayansu maybe suna kallon shi on the basis of morality, wato a me zan ce?
A bisa yanayin tarbiyyar al'adunmu.
Yawa, Al'adunmu. A'a, in kai haka ai kaman kana gaya wasu matan su ci gaba da kashe mazajensu ne, wanda suke ana tunanin sun yi babban laifi na harkan ƙwayoyi, ka sake su ka yawa, wurin da ake dubawa kenan.
fashi
Amma doka bata
Eh, to amma ai dokar ta ba da damar cewa shugaban kasa zai iya yafe kowane irin laifi ne. Amma ai sun san cewa da maza a irin wannan, wata za ta kashe mijinta, wani zai kashe matarsa, wani zai kashe yarsa, wani zai kashe mahaifinsa, misali, wani zai yi kaza, duk irin wannan.
Sosai. Doka ta ba da daman yayi haka, amma in ka je ka kashe, sai an kai ka kotu, an gudanar da kai, an yanke ma hukunci, kana gidan yari. Shine shugaban Yawwa.
Ake yafewa. Eh, ba wanda ake wuce ana wa shari'a ba.
Ya, a wanda ake wa shari'a ma, su ma akwai alfarum, akwai doka
da za ta ba shugaban kasa.
Mostly ma kwamishinan shari'a ko kuma ministan shari'a, su ma suna da hurumi a cikin dokan kasa. An ka duba section 174.
Banda 179.
Ya, banda 175.
Eh, banda 174. Wancan section 175 ne. Eh, na Nigerian Constitution ya ba shugaban kasa dama.
Wannan kuma 174.
Kafin wannan dokar.
Yawa, kafin. Yawan ana criminal case babba, Minister of Justice ko kwamishinan shari'a a jiha zai shiga kotu kafin a yi shari'a, a yi judgment, a yanke hukunci, zai iya cewa wannan case ɗin a dakatar da shi, ka tashi ka tafi gida.
Ta
Kuma ta zauna.
Duk laifin.
Yes. Muna kiran shi
Kuma ni ba da aka cewa an yafe mishi ba zan iya cewa zan kai kara a gaba.
Ina wannan Ana kiran shi prerogative of mercy.
Me kuke kiran shi? Prerogative of mercy.
Prerogative of mercy.
Oh, prerogative Why?
Zai iya shigowa ya ce laifi shari'a kaza da ake akan wani da ya kashe wani, mun yafe, ka wuce.
Kawai Tashi, mun yafe maka. To me yake kawo wannan tunanin?
Shi da ke gaya maka, alfarma ne.
Kawai. Wato ba wani tunani wani a ce an shinshino kaman kila cutarsa za a yana da ɗan gaskiya. Kawai alfarma ce da doka.
Alfarma ne da Gadaran doka. Amma shi yasa ake so idan za a yi wannan a duba shi based on morality. Yawa, akan duba in aka yi hakan me zai tanadar, me zai ba, zai gaya wa al'umma.
Za ka ji na yi dariya, ka yi haƙuri. A 'yan Najeriya ne, yanda muke tafiya a Najeriya, idan akwai wannan alfarmar ta yafiya, ta kawai an baka dama ka yanke kawai, sai kuma ba mu cika ji an yin ba. Idan muna da da'a.
Ana yi.
To ba ma ji ai.
Ana yi, amma ba a cika yi sosai ba ne, kuma baya cika fitowa.
Eh, dan na amma ba a abusing abin ba a ce.
Yanzu misali, yanzu wannan ministan shari'a na yanzu, Lateef Fagbemi, akwai case da ake yi da wata former MD na wani banki, babban banki.
Ɓata abin.
Aka ana ku je a kwanaki, ina ga watanni 2 3 da aka ce ya je ya dakatar da shari'a, an sallame.
Da shari'a. Eh, na ji labari.
Yawa, to kaga ya exercise din yawa, Section 174 in shi ya je exercise.
Ya yi wannan damar ya amfani da ita. To in suka ba dakatar, suna faɗan dalili?
Ba wani dalili.
Ba sai ka faɗa ba. Kawai na dakatar.
Zai iya cewa ka je ya yi kan shi ko ya tura wani ma'aikaci a ofisin shi ya je ya yi. As long as ya bada wannan daman, shikenan, za a je a yi.
Shikenan.
An gama, kuma ba abin da ya faru. An sallame ka, an gama.
An gama da wannan. To misalin idan shugaban ƙasa zai irin wannan yafiyan, ba inda a doka aka nuna cewa kila wannan zaka ga kamar yanzu ita muka ɗauki misali da ita Maryam Sanda. Ana magana ne akan cewa yaushe ma aka yanke hukuncin, ai bata wuce wata 6, shekara ko 6 ba ne a gidan yari, har an yafe mata. Ko ni sai nake tunanin ce anya kamar za a yafe mutum, kamar ya kamata a ce kila ma yadda ya tsufa aka gaba shi da mamma sai ka gida.
Wannan a tunaninka kenan.
Eh, duk yawancin haka muke tunani a Najeriya.
Amma doka yawa, amma doka, abin da doka ya ce kenan. Shugaban kasa yana da hurumi, yana da dama, yana da izzan ya yafe wa kowa laifin da
Ka ma buga gwiwa da kace In ma shari'a ake, zai iya cewa a bari.
Yawwa.
Misali.
Yana nan, yana da wannan dama.
Eh, to yanzu misali, ya ku a matsayin ku na lauyoyi, musamman matasan lauyoyi, kamar kafin mu fara aikin nan, wannan hirar, nake ce maka daga shekaru 10 zuwa yanzu ina kallon canji a tare da lauyoyin da ake samu a wannan zamanin. Wasu suna fitowa su yi rajin kare abubuwa, kamar akwai lauyoyi, akwai irin su misali Abba Hikima misali, ga shi sunan irin an san yanzu zai shigo ya magana abu, ko da ba activism yake ba, to yana ƙoƙarin ya ga kun shiga kun kwaci yanci misali, kamar yadda ake ta haɗawa, wani ya haɗa ni da wani har aka zo kanka misali. Mun yi hirar da a cikin shirin Pap Show House English na turancinmu na Political Advantage Platform da muke da shi. Mun yi hira da Adeyanju yau Deji. Duka irin waɗannan lauyin da ake samu, me kuke son ku cimma da sabon fuskar da kuke ba mu harkar shari'a? Wasu za su fafutuka, wasu za su kare masu laifin da ba su da gata, wasu za su fito an cuci, kamar yanzu issue ɗin Hamdiya yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Abba Hikima kusan ya taɓa tambaruwa a cikin al'umma cewa a wannan ya shiga mata faɗa. Menene abin?
Wato shi harkan lawyer, ko in ce wannan gwagwarmayan, an daɗe ana yin shi, ba yanzu aka fara ba. Abin da ya sa namu na wannan zamanin ya fito aka sani sosai da harkan social media.
Ta yaya ta abu.
Amma ana wannan abin tun as of 1980s, 1990s. Akwai su late Gani Fawehinmi, akwai Yawa, duk wanda ya san Gani Fawehinmi ya san dan gwagwarmaya ne.
Gani Fawehinmi. Sosai.
In ya ji amma Yawa, in ya ji yanzu shi yana Lagos, in ya ji an ci zarafinka a Bauchi, ya hau jirgi ya je ya sai kitsin ya yi ya abin nan.
Sai jin rediyo da TV. sai Ya ce ya
Yawa, so an daɗe ana yi. To mafi akasarin mu matasan lauyoyi muna kallon su ne as role model, muna ƙoƙarin yin abin da suka yi, mu ɗora daga wurin da suka tsaya. To abin da yasa yanzu aka ga abin ya fito fili, an sani sosai da harkan social media, ana yaɗawa, a je kotu, a yi kaza, a yi kaza.
Nuna a yi su.
Amma a dokanmu, a discipline ɗin da aka bamu, bai kamata in ana shari'a a gaban kotu lawyer ya je yana tsayawa a gaban television, a gaban gidan, a gaban 'yan jarida yana ba da abin da ke faruwa a kotu ba sai an gama. You don't preempt the court.
The court.
Eh, ba a Yawwa.
Ba a yadda ba. Ai har yanzu ko?
Yawwa, har yanzu. It's unethical.
Misali in kana cikin shari'a, ka ɗauka kana kare ni, an zalunce ni, sai ka fito daga cikin kotu, sai 'yan jarida suka wuce a kanka, akwai me da me zaka iya faɗa da wanda ba za ka iya
Eh, kawai za su tambaye ka yau me ya faru a kotu. Yau an zauna, an ba da shaida kaza, an yi kaza kaza.
Duk za ka iya faɗa.
Za ka iya faɗan wannan. Amma wai akwai da ma kwata-kwata ba sa yi. So da wayansu a garin daɗin baki su faɗa.
Sai su bata baki.
Yawa, sai je ma faɗa abin da alƙalin bai yi ba, ko kuma ya ma ce ga abin da alƙalin zai yi. Kaga ana shari'a kamar ɗa ne da ke ciki.
Da ke ciki.
Mace ne mai ciki, ba a san me ke cikin ba. Yawa, so ai ba za ka ce ga mace mai ciki, ka a ce a tambaye ka me ne ka ce a namiji ne ko mace ba ne ko tagwaye ba ne, kaga ba zai yiwu ba sai ran da abin ya fito. So alƙali yana shari'a, amma lauyoyi suna gidan jarida, suna gaban talabijin, suna magana akan shari'a, so bai kamata ba a dokance.
Eh, kyau kila sai an gama ta.
Yawwa, sai an gama, sai ya zo ya analyzing ɗin shari'a, ai kaza da aka yi, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru.
Ga abin da ya faru.
Yawwa.
A mutanen da shi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yafe ma sun kai mutum kusan 175 a yadda binciken ya nuna. Guda pardoning wanda aka yafe ma guda 82 inmate ne ko sun samu full pardon.
Yes.
Yawwa, gaba ɗaya, wato yafiyar gaba ɗaya ta kwata-kwata an yafe musu. To shine muke son mu gangara na gama lissafin. Sai sentence reduction, irin wanda aka rage ma hukuncin da aka yi musu. Kila daga shekara kaza a da su wata kaza ko shekara kaza. Mutum 65. Sai kuma commuted sentence, wato shine irin death row ne ko?
Commuted shi ma kama ana rage ƙarfin.
Commuted shi ma a rage ne. Ok, akwai waɗanda aka yanke ma hukuncin da aka kashe su ne misali, sai aka yafe musu.
Cewa su yi shekara kaza.
Su koma, sai aka ce ma an ce su koma ne life imprisonment.
Yawa.
Death row a kashe su, sai aka ce su yi life imprisonment. Sai kuma aka sake cewa akwai wani menene posthumous pardons ne ko menene, shi kuma menene, wai mutum 15 ex convicts ne su kuma su ma, including Herbert Macaulay and Mamman Batsa, were pardoned. To su wannan wanda suka mutu kenan fa ko?
Sun mutu.
Wato
Kada Mamman Batsa mun san an daɗe da cewa an kashe shi.
Wato ka san Idan yau aka gudanar da kai a gaban kotu, aka kai ka kotu, aka yi shari'a, aka yanke ma hukunci, wala hukuncin kisa, a'a zaman gidan yari, a'a shekara kaza, akwai wani stigma da yake da shi, Tsangwama da zai bi ka, ya bi familin ku, ya bi zuriyan ku da abin nan yana bi.
bisa zargi. Tsangwama. Eh, cewa baban shi ne kaza ko
Yawa, ko ka je ka gama shekara 30 a gidan yari, fito, Ka dawo, ana ma kallon wannan abubuwan.
Ka dawo.
Sannan akwai wayansu alfarma da ba za ka same shi ba saboda kai ex convict ne.
Tsohon dan gidan yari.
Dan gidan yari ne. Yawa, akwai wasu abubuwa, yanzu misali in aka ce neman zaɓe, Kafin ka nema takara, idan kai ex convict ne, sai ka shafe shekara 10 daga ran da ka fita daga gidan yari ka nema ka iya takara.
Takara. Kafin Sai bayan shekara 10 da gama gidan yari.
Yawa, amma idan aka ma pardon, an yafe ma wayan abubuwa.
aka yafe, shi ne full Pardon din kenan.
Full pardon kenan, an yafe ma, an kankare ma wannan laifukan. So wannan tsangwaman da su ne ta tafi. Kaga shugaban kasa ne ya maka alfarma, ya yafe ma. Misali yadda aka ma su Faruk na Kano, Former member.
Faruk Kano, eh. Faruk Member na Kano da
Yawa. Yawa.
Faruk Lawal.
Faruk Lawan. Kaga shi ma yana cikin wanda aka pardon. Kaga
An yafe mai, saboda haka yanzu ko takara ke so zai iya sake fitowa saboda an yafe masa.
To kaga an yafe mai. To alfarman da suke ci kenan na shugaban kasa. Yawa.
Gane.
Wayansu kuma idan aka yanke musu hukuncin kisa, Dama mafi aka sai hukuncin kisa in aka yi, dole sai shugaban kasa da kawo list din shugaban kasa, shi ma sai ya sa hannu kafin a je a zantar da hukuncin kisa.
Sai su ce prison.
Ba wai daga yau kotun ta ce an yanke maka hukuncin kisa kawai za a je a A'a, shi ma sai an compiling list, an kawo gaban, idan a jiha ne a kawo gaban gwamnan jiha, shi ma dai zama da kwamishinan shari'an shi da sauran stakeholder a state, a duba a gani.
Shikenan ya kama kashewa ba.
So da abu ne ake so kar a je a shiga hakkin Wani.
wani. Amma shi kamar misali gwamna, a wane mataki yake iya yafe ma mai laifi a gidan yari? Shi ma kamar yadda shugaban kasa yake da wannan alfarmar, shi ma yana da wannan alfarmar a jiharsa ne?
Eh, shi ma yana da shi. Ai shi yasa suke sa kwamishinonin su na shari'a su je kotu, su je su ce shari'a kaza an yafe ma.
An yafe.
Yawa, su ma ai doka ta ba su ta Yes.
Wannan damar. Sannan zan ga cewa dama yawanci kamar an ce in aka yanke wa mutum, yaya abin yake? Ina son kaɗan bambance mana. An ce aka je aka yi shari'a, aka yanke hukuncin kisa akan mutum ko ɗaurin rai da rai, gwamnoni a jihohi suke da damar sa hannu. Haka ne?
Yawa, shine. Shine ai Kashe shine misali idan state high court ne ta yi case ɗin.
Ba shugaban kasa ke sa hannu ba.
Kaga state high court tana ƙarƙashin Gwamna.
gwamna. Dan tana jiha.
Tana jiha. So shi yasa duk abin da aka yi a state high court, in aka yanke ma mutum hukuncin kisa, za a kwashe sai a kawo gaban gwamnoni, ga list ɗin, sai ya duba, sai ya sa hannu, ya bada approval kafin a je a zantar da hukuncin kisa.
A yanke da hukuncin. So in kuma abin da ya shafi
Idan federal offense ne, shine shugaban kasa.
Siyasa.
Yawa, federal offense shine laifukan da aka yi wa jiha, babban birnin tarayya wa aka kasa gaba ɗaya.
Kasa,
Federal, yawa. Kasa akwai federal offenses.
Akwai federal offenses.
Yawa.
Laifuka. Kamar yanzu kai ba misalin manyan laifuka guda biyu na federal
Ga su a yanzu aka yi armed robbery a Abuja is a federal offense.
Offense. In aka shi a Kano fa?
It's also a offense against the state, amma akwai state law that govern it. Akwai criminal code na Kano State.
Da yawa.
Yawa, su ma za su iya Ba a so a tara abin wa federal government ne gaba ɗaya.
Duk irin wannan. Sai zai daɗa ka kamar yadda muka fara maganar delay ɗin nan.
Yawa, abin zai yi yawa.
To misali akwai bambanci tsakanin kalmomin nan na Turanci, akwai clemency ko akwai kuma pardoning, ko duk ɗaya ne?
Wato shi clemency a turance shine is an act of leniency.
A sassauta.
A sassauta. To a cikin shi ne da a samu pardon.
Oh, daga sassaucin.
Shin yawa, da a samu a wani a yafe mai, da a samu commutation, wani a rage mai, a ɗan ɗaga mai kafa wani. Daga cikin shi ne aka sassamo sauran.
Oh, na gane.
Yawa.
So in ba wannan, in ba maganar clemency, clemency kamar ita ce uwar.
Ita ce uwar.
Eh, sai a abin da ya kamata.
Yawa, sai ta haifar da Yawa, ita ne za a duba ce kai a wani abu kaza a ɗan raga mai, a duba mai.
So ma posthumous ne, ya mutu.
A cikin, yawa, cikin clemency ne sai a dudduba wani da ya mutu kaza har yanzu na bin iyalan shi, a ɗaga mai kafa.
za a duba me ya dace. Eh, yanzu kamar su Mamman Batsa da aka ce an yafe musu duk da yake an kashe su misali. Wani amfani zai wa iyalin?
A yanzu iyalan za su ji daɗin cewa babansu, mahaifinsu, kakansu, kasa ta yafe mai laifin da aka mai.
Ta yafe mai laifin
Wannan tsangwaman, yawa, wannan tsangwaman da ake musu kallo an share shi.
Eh, na gane, shi ne babban abin da To yanzu bari mu gangara. Akwai maganan matakai a komai da ake bi. So da aka zo aka yi wannan yafiyar, mutane da yawa sun yi kuka ha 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 ha, cikin gida da waje, social media ne, a zahiri ne. Musamman abin da ya fi jan hankali a arewa shine maganar Maryam Sanda. To sai kuma aka zo aka ce wasu daga cikin yafe wannan da aka yi an janye, gaskiya ne?
Eh to.
Dan wasu na tsammani, suna cewa wai wasu an cire wasu.
An cire wansu. Wato abin da ya faru, shi shugaban kasa kafin yi wannan abin ya constituting committee, ya haɗa committee. Kwamitin ya sa shugaban ministan shari'a shi heading committee ɗin, Presidential Pardon Committee.
Yawa, shi jagoranci.
Shi jagoran wannan yawo Yawa, suka bi jiha jiha, prison by prison, za a je a same su, a yi magana da su, a ji a kai me ya faru, me yasa ka zo nan, shekarun ka na Eh mana, ai sai an bibbi ai akan bibbi a dan dudduba.
kwamitin yafewar ƙasa. Oh, suna hira da
Wani lokaci su wanda suke cikin gidan yarin da a ba su dama kowa ya rubuto cewa shugaban kasa ya haɗa kwamiti kaza za a bayi da yafiya, kowa ya rubuta ya applying cewa yana son
a cikin gidan yarin, kowa yana da wannan yancin.
Yana da wannan yancin. So idan Ba sai an san ka ba, alfarma ce ai.
Oh, ba sai wanda suka sani ba.
To shi yasa su kwamitin za su bi jiha jiha, na san sun tafi Lagos, sun tafi Abuja, sun tafi wurare da yawa, sai a duba. To idan aka duba, sai a ga zamanka a gidan yarin, a gidan maza ya canja ɗabi'unka, ka yi nadaman abin da ka yi.
Remorse.
Yawa, in aka ga akwai remorse, akwai change of behaviors, hali ya canja, to za a iya
hali ya Dan da yawa ga wanda zai je a tsohon dan disco, an kulle shi, an daure, sai kuma ka je ka same shi ya zama mahaddacin.
Yawa, an koya mai sana'a, an ba shi, yawa, kaga ai dama
sana'a, ba musulmi ba ne ma, za ga ya koma ya zama kirista na ce maka ya zama born again.
Yawa. So abin da ake son mutum ya je ya samu a gidan yari shine reform, ya rehabilitating.
Tunda da an ce an canza zuwa gidan gyara hali ake cewa.
Yawa, Correctional center.
Correctional.
Munanan halayyan da kake yi a waje, a ce a ma horo, a canja ka ka zama mutumin ƙwarai.
So maimakon prison kulle ka, to ai ana son ka gyara hali.
Yawa. Ka gyara hali. Ai zaka ga suna da activities, akwai masu yin kafinta, akwai masu, yawa, gyara.
Suna da Eh, ko a ƙasashen waje duka.
Yawa, to in aka duba lallai kai wane fa ya gyaru, ya zama mutumin kirki, to sai a considering din shi, sai a duba, sai a sa shi a list ɗin.
Na gane.
Abin da ake la'akari da shi kenan. To kaga case ɗin Maryam Sanda, aka ce, ko in ce kotu ta tabbatar da cewa ta kashe Mijinta.
mijinta.
Da ta kashe mijinta, aka ɗaukaka kara zuwa kotun ɗaukaka kara, Court of Appeal. Kotun ɗaukaka kara ita ma ta tabbatar da haka. Yanzu magana na nan a kotun koli, Supreme Court, ba a gama ba. Eh, ba a gama ba ko.
Maganar a cire sunan nata ko ka a cire?
A ba ma case ɗin ma tukunna, a yana nan.
Oh, ina son mu fahimci wannan, ina ga yana da muhimmanci har masu sauraron mu. Da yawa na tabbatar suna tsammanin an yanke hukunci, an gama, an kai ta gidan yari, an yanke mata hukuncin tafi rai da rai, ko za a kashe ki ko rai da rai. Ya abin yake?
Kotun babban, wato FCT High Court na nan Abuja.
Na Abuja.
A nan Abuja ta yi laifin, shi yasa aka kai ta FCT High Court.
Eh, kotun babban
Babban kotun Abuja. Babban aka gabatar da shaidu da duk abin da za a gabatar da kotu, kotu ta gamsu cewa Maryam Sanda ta kashe mijinta, kuma ga hukuncinta, hukuncin kisa. Aka kai ta gidan yari. Sai suka ɗaukaka kara zuwa kotun ɗaukaka kara, Court of Appeal da ke nan Abuja. Kotun ɗaukaka karan da ke nan Abuja ita ma ta ji shari'an, ta duba abin da FCT High Court ta yi, ta gamsu cewa lallai Maryam Sanda ta kashe mijinta. Ta tabbatar da judgment ɗin da shari'an da ita FCT High Court ta yi.
Ta yi.
To tana nan a gidan yari. To yanzu sun sake ɗaukaka kara zuwa babban kotun koli, Supreme Court.
Su wa'inda aka yi laifin?
Su Yawa, su Maryam.
Oh, su mara Eh, saboda suna neman hukuncin ɗaure tan ba.
Ba su yadda cewa da hukuncin ba. To har yanzu case ɗin na a Supreme Court, ba a ji case ɗin ba ko.
Oh, har zuwa lokacin magana yafiya.
Yawa, har zuwa lokacin maganar yafiya. So wani mafi akasari za a tabbatar da cewa sai an gama jin case har zuwa Supreme Court, Supreme Court ta yanke hukuncin cewa yes, wani ya yi kaza. To in ka je ka fara serving ɗin term ɗin prison ɗinka, shine za a zo a yi presidential pardon, a ga halayyanka, a ga ya duba Ya dace a sake ka, sai a sake ka, a yafe ma. To a tunanina, abin da sa na Maryam Sanda ya kawo muhawara, mutane suka yi ca a kai, ana tunanin a'a, wannan ba kashe mijinta ta yi da gangan, ba wani kuma a ce an yafe mata, wani darasi ake son mutane da al'umma da su koya a yin haka? Gobe wata mata ce ita mata ta kashe mijinta, shugaban kasa zai zo ya yafe mata. To shi yasa a wurin yanayin da mutane suka ɗauka abin kenan, suka yi ca a kai. Shugaban kasa kuma ya sake kiran kwamiti in aka sake yin nazari, aka ce a'a, a ɗan ɗaga mata kafa ta sake karɓan horo a gidan yari tukunna kafin.
Wato shi sa gashi na ga mujallar jaridar Punch ta 29 ga watan Oktoba 2025 ɗin ta buga cewa shugaba Tinubu ya yi reverse, wato ya maida hannun agogo baya kan maganar yafe Maryam Sanda. Wato akwai yiwuwar kenan kila a ce yafiyar tana iya zuwa, amma kila ba a wannan lokacin da ake
Yawwa, kila ba a wannan lokacin ba. Wani watakila wani shugaban kasa in ya zo ya mata.
Ya sake kalla.
Yawwa, in an ga dama kuma zai iya cewa an cire shi daga hukuncin kisa, ta yi shekara kaza, shine Commutation.
Kaza.
Yawwa.
Okay, me kuma misali hukuncin kisa ko ɗaurin rai da rai, sai a ce kila za ta shekara 10 a gidan yari.
Yawwa.
Okay, na gane. To yanzu misali irin wannan yafiyar, ya za a yi mutanenmu na arewa su gane, tun daga shugabannin har zuwa mu mutane, mutanen gari nake nufi. Wannan yafiyar ya za a yi kar ta dinga shiga tsakanin iza mutane su yi laifi kamar yadda ɗazu kace, saboda sun san suna tunanin za a yafe musu, ko kuma yi wa shari'a katsalandan da ita. Duk da yake dama ce da doka ta ba da, amma akwai duk dama duk kyanta akwai inda za a yi a murɗa ta ta zama wani abu daban.
Gaskiya Gaskiya wato so ake idan shugaban kasa zai amfani da wannan daman, ya yi shi tsakanin shi da Allah, ya yi shi a bisa cancanta da dacewa, ba wai don ana son a taimaka wa wasu a bar wa'yansu a cikin wani hali ba.
Ya kuke kala ku lauyoyi?
A yi shi a bisa yanda dokan yake. Yawwa, ka san ofisin shugaban kasa babban ofis ne da yake da alfarma kala-kala, iya iya. Kuma shi shugaban kasa ne, shugaba ne na kowa. Yawa, duk abin da addini yi ana so ya yi shi da sassauci da mercy, ya taimaka wa mutane.
Mutane.
Shi yasa aka sa wannan provision ɗin a constitution.
A yi shi
Ba wai a je, yawwa, ba wai a je ana abusing din shi ba.
Kara bata da
Kar a ɓata daman. Yawa, to mu muna kira ga shi shugaban kasa da kuma mutanenmu, al'umma, don ka ji labarin cewa shugaban kasa yana da hurumin yafewa masu laifuka, ka je ka yi laifi za a yafe maka, ba haka.
Wannan kuma ba lallai ba ne.
Ba lallai ba ne. Dama ne a yi Discretion ne.
Dama ce.
In shugaban kasa ya zo, tun da Buhari ya zo ai so ɗaya yayi.
Ya yi sau ɗaya.
Yayi baka shine ya yafe wasu Joshua Dariye da sauransu, EFCC case, in ka tuna.
Dariye da Kwarai kuwa, na tuna.
So mafi akasari so ɗaya wani shugaban kasan da ya zo ma bare ya ma kalli abun ba. So in ka je ka yi laifi aka kama ka,
Sai ya gama shekara 8 ɗinsa bai yi ba. Sai shugabannin ƙasa uku su zo ba wanda ya maka. Labari da lalace.
Yawwa, so in kana tunanin wai akwai wannan daman da shugaban kasa zai je ya fi muku, ka je ka yi laifi, ya rage naka. Za ka je ka shata ne a gidan maza. So muna kira ga al'umma, mafi akasari matasa, mu yi ƙoƙari mu zama mutanen kirki, mutanen ƙwarai.
Shine mafi muhimmanci.
Yawwa, wannan iyayen kar ma ka je prison.
Kan ma ka je prison nan, gidan yari.
Kana matashi, ka dage ka yi karatu na addini, karatu na zamani, ka zauna da mutane lafiya, ka nuna wa mutane ɗabi'unka na ƙwarai, na arziki, a san ka mutumin kirki. Duk ran da aka kira sunanka a ce a wane, ai mun san shi mutumin kirki ne. Haka ake so. Addinin mu ma abin da ya koyar kenan. Ba wai mutum ya je zama mutumin banza ana kuka da shi ana abin nan ba.
Abin nan.
Kuma mutane a dage ai karatu. In kai karatu kana bibiyan abubuwan da gwamnati duk da ka san wayannan dokokin.
Duka.
Shi yasa ana son mutanen mu ai karatu. Mafi akasarin abin da ke cin mu a arewacin Najeriya jahilci, rashin karatu, rashin wayewa, rashin sanin abin da ya kamata, shine yake sa muke fadawa cikin masifa.
Wato ilimi dai shine hasken.
Ilimi Ya shine hasken.
Ai ƙarshe su ɓangaren hukuma ko kuma gwamnati misali, wace shawara ku kuke ga za a matsayinka na lauya, na ce ka ba yanzu misali a ce idan kana da minti 1 da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce faɗi abin da kake so a yi a kan cunkoson shari'a, me za ka ce?
Zan gaya mishi, mai girma shugaban ƙasar Najeriya, ka duba harkan shari'a da ido na ƙwarai da tausayi da kyautatawa.
Ka ƙara musu budget, ka bunƙasa su, kasafinsu a ƙara musu, a samu hurumin ƙaro alƙalai, kuma a jawa alƙalan kunne. Ba wai an baka alƙali za ka je ka zauna a gida baka zuwan kotu, ba za ka yi aikin ka ba. Kowa ya fito ya yi aikin shi a bisa yanda aka ɗauke shi, a bisa takardar aikin da aka bashi, ya saya aikin shi tsakani da Allah. In aka yi duk wayannan abin, za su ragu.
Garan bawul ya fito.
Garan bawul ya fito.
Reform ɗin kenan.
Reform ɗin kenan. In aka ƙara musu kuɗi, suka samu daman suka ɗibo alƙalai da yawa wanda suka san me suke yi, wanda suka dace a ɗibe su, aka ɗibe su, a ba su daman yin aikin su ma su saya su yi aikin su tsakanin su da Allah.
Shirin Mabuɗi, muna tattaunawa koyaushe akan abin da suka shafi arewacin Najeriya, musamman abin da ya shafi al'umman mu, saboda nan ne muka fi sani fiye da ko'ina. Yau mun samu bakuncin lauya Mika'il, kuma muna godiya sosai da ka samu damar zuwa. Da fatan za ka zama ɗaya daga cikin mabiya kuma masoya wannan shiri na Mabuɗi.
Insha Allah, insha Allah.
Saboda ka san aikin namu komai yana iya faruwa.
Haka ne.
Muna godiya sosai da ka samu zuwa cikin ƙanƙanin lokacin da muka baka.
Ni ma na gode ƙwarai da gaske. Ba damuwa, ba damuwa.
Madalla.
Masha Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu, shirin Mabuɗi kenan na wannan makon, inda muka tattauna akan maganar shari'a a Najeriya da abin da ke kawo cunkoson shari'a da gidajen yari da maganan yafewa masu laifi da shugaban ƙasa ya a Najeriya kwanan nan, da kuma yadda aka janye maganar daga baya, da ma duk matsalolin da muke tsammanin shari'a tana fuskanta a Najeriya. Shine muka tattauna da Barista Mika'ilu Yahaya Mavo, wanda kuma na tabbatar kun ji daɗin wannan tattaunawa kuma mun ƙaru da yawa. Ni ma kaina na ƙaru kamar yadda na tabbatar kun ƙaru. Kar a manta yi subscribing Pap Show da Mabuɗi da Pap Hausa, duka shirye-shiryenmu ne na wannan gida. Sannan kuma akwai abokanmu, wato talabijin da rediyo da ake iya jin mu, irin su a Liberty TV da Mohasa TV da kuma Tozali TV. Duka ana iya saurare a rediyoyinsu ko kuma a talabijin ɗinsu. Mun gode, sai mun haɗa wani makon. Sunana Usman Kabara, mu zama lafiya.